Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK ku garzaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bayan haka masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na sauraron ƙaru wanda muke tattaunawa da Malam Mubarak kan abin da ya shafi bincike akan aure ko kuma zamantakewa na rayuwa ko neman kuɗi ko kuma fassara mafarki da sauransu. Kamar kullum a yau ma za mu ɗora daga inda muka tsaya. A yau Malam zai mana bayani ne akan mace wadda ta kasance Kausar, mahaifiyarta Halima. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai ita wannan baiwan Allah Kausar, a ɓangare na burji tana da burji ne na Hawa'i. Tana da burjin Hawa'i, Hawa'i mizanu kenan. A burji. Kuma a ɗabi'a takan kasance mace wacce take mai kauɗi, kuma tana da kyauta daidai gwargwado, kuma tana da basira. Sannan tana da farin jini matuƙa. Akwai farin jini sosai. To kuma ɗabi'anta na suna mace ce mai tsafta. Tana da tsafta sosai, sai dai kuma ta cika son yawo. Akwai ta da son yawo da yawan surutu ko son zama wajen majalisa ko kuma yawan canza magana. Imma na yawan canza magana ta ɓangaren ƙarya ko kuma ta ɓangaren ra'ayi. Mutum ya ra'ayi kaga ya sauya ra'ayi. Duka kowanne yana iya faruwa a ciki. Ko kuma yawan leƙe-leƙe a gidan miji. Allah shi kyauta. To wannan su ne kaɗan daga cikin ɗabi'un da yake duk mai suna Kausar za ka samu ta tattara wannan. Da ita wannan mai burjin mizanin da normal Kausar ma wacce kowacce duka kusan abin ya haɗe. Insha Allah. To wannan shine dai a yanda ɗabi'unta yake ita mai wannan suna.
Kausar kenan.
Na'am, ita Kausar ba.
Wato tana kan hawa'i mizan.
Yawwa, burjinta na hawa'i mizanu, sannan sunanta shi kansa sunanta ma mizanu ne.
Ita ta haɗa biyu.
Yawwa, da burji da suna dukka suna ɗaukan hawa'i ne.
Shi yasa ake samun ta da wa'annan.
Yawwa, shi yasa ka ji mun zayyano ɗabi'anta na burji da kuma ɓangaren suna, gundarin sunanta.
To ita malam wannan Kausar idan ta kasance haka, kamar ita wannan fuska ya kamata ta ɗauka a rayuwarta domin samun ɗaukaka da buɗi ta fannin neman ilimi, wato kwasa-kwasanta na karatu.
To ta ɓangaren neman ilimi, za su ta iya ɗaukan ɓangaren mass communication, irin su public administration, irin su nursing, irin su wato midwifery, irin su agriculture, irin su lab technician, irin su art, irin su social media, irin su marketing, irin su history. Duka za ta iya ɗaukan wa'innan a kwasa-kwasai na karatu. Za kuma a samu ɗaukaka da yardan Allah.
Watakan wa'annan kwasa-kwasai sun nuna kamar ita mace ce mai ba da taimako kenan ga al'umma ko faɗakarwa ko
Gaskiya kam, tunda ai a cikin ayyukanta jarida na ciki, aikin jarida na ciki.
Na'am.
Kaga shi ma faɗakarwa ne. Ilimi, ba da ilimi na ciki a cikin sabgoginta. Kaga shi ma ba da ilimi, ya kasance ba da ilimi a gare ta, kaga ya kasance shi ma aiki ne dukka na taimakarwa da faɗakarwa.
To ko za a faɗa mana ayyukan ma da ya kamata ce?
Kaman ayyuka ta ɓangaren gwamnati?
Sana'ar ta haka.
To ayyukan nata ta iya yin abun da ya danganci, wato a sana'a ta iya yin sana'an turare.
Na'am.
Da maganin feshi. Da kuma wato irin su wato maganin feshi da ƙwari da irin su fetur da gas. Ta nan sun haɗe da masu burjin nari, ita ma za ta iya yin fetur da kananzir da huluna da agogo da cosmetic da irin su hoda da man shafawa da sauran kayan shafe-shafe da furnitures irin su sai da dabbobi da kuma da dai sauransu da irin su gwal. Eh, sana'an gwal ma in tana harkan gwal za ta samu kuɗi da sana'ar kiwo irin sai da dabbobi nan ko kiwon kajin gona ko tsuntsaye. Eh, a kuma aiki za ta iya irin su aikin tuƙin mota, sana'ar fatauci, a sai kaya, a sai na nan garin, a je a siyo nasu. Sannan kuma za ta iya yin gyaran agogo ko cajin waya ko kwamfuta irin su dai communication za ta iya yin su ko sai da wayoyin ma. Sannan kuma da sana'ar takalmi da gyaran takalmin ko sabon takalmin ko ɗinkin huluna. Duka ka ga wannan za ta iya da rubuta waƙa da rera waƙa ɗin da sana'ar rawa da kuma rubuta labarai irin masu rubuta labaran nan na Yauwa, hikayoyi da irin su dai duk za ta iya da sharhin littattafan malamai da kuma rubuta tatsuniya.
Hikayoyi.
Eh, duka za su iya yi. Eh, insha Allah.
To idan muka kalli abokin mu'amalarta wadda idan ta mu'amalance shi ko ta mu'amalance ta dukan za su samu ɗaukaka ta fannin burji, ita wane ne abokinta ko ƙawarta ta fuskar?
Na'am. Na'am. Eh, Ta ɓangaren burji abokinta shine za mu ɗauki mai burjin Himlu, shine babban abokinta.
Na'am.
Eh, za ta iya yin auren mai burjin Himlu in dai an samu musharaka da awon jalabi. To a iya auren insha Allah.
Aure kenan.
Eh, ko Himlu, ƙausu ma duk za su yi dai da ƙausu ma zai yi, usudu ma zai yi, kowanne da abin da zai ba da. Eh, kowanne da kalan rayuwan da za a samu tattare da shi. Shi ma da wannan bayani ne mai zurfi. Eh, insha Allah.
Inda a taƙaice ake.
Yauwa.
To suna fa?
Eh, suna a gundarin suna?
Na'am.
Eh, to za ta iya ɗaukan kamar irin su Salihu, irin su Salmanu, irin su Samir, yauwa, irin su Sadisu, irin su Salisu, yauwa, irin su Saifullahi.
Samir. Sadisu. Sabi'u. Saifullahi. Na'am.
Eh, irin waɗannan dai sunayen duk za ta iya, yauwa, masu sa.
Masu sa. Na'am.
Da kuma masu ha, ita ma za ta iya ɗauka. Da irin waɗannan masu sunayen za a iya mu'amala.
Su Habibu.
Yauwa, duka za a iya mu'amala.
Hamisu.
Yauwa.
Na'am.
Yauwa, amma a samu musharaka.
Na'am.
Eh, mu'amalar aure.
Na'am.
Yauwa, shi kuma mu'amala ta harkokin yau da gobe shi ma sunan da zai yi daidai da ita.
Na'am.
Shi ma Adamu na ciki.
To.
Eh, akwai irin su Adamu da Fadima.
Na'am.
Eh, duk irin su da irin su Sa'adatu da irin su Ramlat, irin su Safiya, irin su Sa'adiya.
Na'am. Na'am.
Duka za a iya mu'amala mai kyau a harkokin kasuwa.
Na'am.
Eh, insha Allah.
Ita yana da kyau ga misali a bata jagorancin al'umma. Za a samu wani abu.
Eh, za a iya bata. Za a iya bata.
Idan kamar tana da rabo a harkar siyasa kenan.
Yau, kai, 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 lalle ka taɓo inda mu manta.
Gaskiya ne.
Ai, tana sa ana kwashewa da harkar siyasa, sai dai kuma idan saboda ka san siyasa da yawanta abubuwa da dama akwai yaudaran mutane a ciki.
Gaskiya ne.
Za a muku ba za a yi ba. To ita da yawa gaskiya in za a ɗan shirya abin da ya danganci
Rashin gaskiya.
ɗan rashin gaskiya za a iya ɗan jefa ta a ciki.
A taɓa a rufe ta.
Yauwa, a ɗan rufe mutane.
Da Allah ya Gaskiya ne.
Eh, saboda a cimma nasara. Eh, saboda wasu sukan ɗauki ma masu burjin mizanu suna da kamar fuska biyu ma da yawa.
Na'am.
Eh, amma ba kowanne ba.
Na'am.
Eh, in dai na dai mu'amalanci wasu dai na ji daɗi.
To alhamdulillah.
Wasu kuma na mu'amalance su ban ji daɗi ba.
To Allah ya rufa asiri.
Eh, dan tunda kowanne ya danganta da yanayin tarbiyyar da ya samu.
Na'am.
Eh, insha Allah.
To masu kallon mu, a nan za mu ja labulen shirin duba da yanayi da lokaci. Da fatan kun ilmantu kuma kun faɗaku da abin da malam ya faɗa. Kamar yadda muka saba, akwai zobe na burji, ga su nan hawa uku ne, akwai mai aiki ɗaya da mai aiki biyu da mai aiki 100 babu ɗaya. Akwai sabulu na karya sammu da sihiri, akwai kuma na turaren shi.
Akwai wannan da kuke gani, wato magani da ake sha, a gashi nan shi ma komi da ruwanka kenan. Sannan akwai kafi wanda yake amfani wajen tsari. Da fatan kun tuntuɓi malam a wayannan lambobin waya ko shafukan sada zumunta za ku samu malam. Malam, sai a yi sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta.